Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanan labarai.
To Baba, Isra'ila ta faɗi cewa wani hari ta sama da ta kai a Gaza a ƙarshen mako ya auna wani jigo a rundunar mayaƙan ƙungiyar Hamas, amma har yanzu tana ƙoƙarin tantance ko an kashe shi ko yana raye. A jiya Litinin ministan harkokin wajen Isra'ila ya buƙaci kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya ayyana Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci tare da sanya mata takunkumi mai tsanani. Rasha ta yadda da kalaman da Paparoma Francis ya yi a lokacin wata hira da kafar yada labaran RSI ta Switzerland kan cewa ya kamata Ukraine ta hau teburin tattaunawa da Rasha.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa bayan sace yaran makaranta 287 a Kaduna, wani shirin gwamnatin tarayya ya ce akwai makarantu a jihohi 14 da ke fuskantar barazanar masu satar mutane.
Ba wata ƙasa da za a ce za a zo a kwashe yara kamar 287, sai ka ce allurai ne suka zube, a ce wai ba za a ji motsinsu ko numfashinsu ko wani abu ba. Ya kamata a ce Najeriya ta wuce inda take yanzu.
Kamar kowace safiyar Talata, yau ma muna tafi da shirin Tsaka Mai Wuya na Ali Mustapha Sakkwato, wanda a yau shirin zai ci gaba da duba halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar biyo bayan ɗage wasu takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta aza mata. Muna kuma ɗauke da saƙon watan Ramadana daga Imam Sa'idu Dalhad Bawa. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Isra'ila ta faɗa a jiya Litinin cewa wani hari ta sama da ta kai a Gaza a ƙarshen mako ya auna wani jigo a rundunar mayaƙan ƙungiyar Hamas, amma har yanzu tana ƙoƙarin tantance ko an kashe shi ko yana raye. Harin da ake kyautata zato an kai a maɓoyar Marwan Isa ya faru ne a tsakanin ranar Asabar da Lahadi, a cewar kakakin rundunar sojan Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari a lokacin da yake bayani a wani taron manema labarai a jiya Litinin. Hagari ya ce harabar ginin da aka kai wa hari a tsakiyar Gaza, wasu shugabannin ƙungiyar Hamas biyu sun yi amfani da shi, cikinsa har da Isa, wanda Isra'ila ke zargin yana daga cikin waɗanda suka kitsa harin ta'addancin da Hamas ta kai kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Isa shine shugaba na biyu mafi girma a reshen soja na ƙungiyar Hamas. A jiya Litinin ministan harkokin wajen Isra'ila ya buƙaci kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya ayyana Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci tare da sanya mata takunkumi mai tsanani. Ina kira ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ƙara hurawa ƙungiyar Hamas wuta akan ta gaggauta sakin dukan mutanen da ta yi garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba, a cewar Israel Katz. Dole ne dai kwamitin ya amince da matakin ta hanyar kaɗa masa kuri'a. A halin yanzu mambobin kwamitin da yawa, ciki har da Amurka, Birtaniya da Japan, sun sanya ƙungiyar Hamas a matsayin ta ta'addanci a cikin dokokinsa na cikin gida. Katz ya yi jawabi a taron kwamitin sulhun da ya ƙunshi ƙasashe 15 wanda Amurka da Faransa da Birtaniya suka buƙaci a yi don tattauna batun wani rahoto da Pramila Patten ta fidda, wato jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman akan cin zarafin mata a lokutan rikici. A jiya Litinin Kremlin ta yarda da kalaman da Paparoma Francis ya yi a lokacin wata hira da gidan rediyo da talabijin na RSI a Switzerland kan cewa ya kamata Ukraine ta samu ƙwarin gwiwar hawa teburin tattaunawa da Rasha shekaru 2 bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. Dalilan Paparoma na so a yi sulhu masu sauƙin fahimta ne, abin da kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya faɗawa manema labarai kenan. Peskov ya ce shugaba Vladimir Putin ya sha nanata cewa wato a shirye Rasha take ta yi tattaunawar samar da zaman lafiya. Amma abin takaici, kalaman Paparoma da kuma waɗanda sauran ɓangarori suka yi, ciki har da namu, a baya-bayan nan sun fuskanci rashin karɓuwa sosai, a cewar Peskov. Putin ya yi tayin tsagaita ayyukan soja a fagen dagar da ke gefensa, wani mataki da Ukraine ta yi watsi da shi. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan.
Rahotanni sun ce wani shirin gwamnatin tarayyar Najeriya ya lissafa sunayen wasu makarantu a jihohi 14 da kuma birnin tarayya Abuja a cikin jerin waɗanda ke fuskantar barazanar hare-hare 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, biyo bayan sace ɗaruruwan yaran makaranta a jihar Kaduna. Duk da cewa babbar jami'an shirin gwamnatin na kula da tsaron makarantu, Hajiya Halima Iliya, bata bayyana takamaiman jihohin ba. Amma wasu kafafen yada labarai sun rawaito cewa yawancin jihohin na arewaci ne da kuma gabashin Najeriya. Malam Nasir Zaharaddini, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya, ya mun fashin baki akan wannan batu, yana mai cewa.
Baba, za a iya cewa dukkan abubuwan guda biyu ne suka saka aka samu irin wannan matsala da ake samu. Da farko mu duba waɗannan jihohi guda 14. Idan ka ɗauke su ka cokan, za ka ga cewa sun fi kashi 2/3 na wato yawan ƙasa da ake da ita a Najeriya. To kaga abu ne mai wahala a ce an iya saka ma'aikatan tsaro da za su iya kare waɗannan jihohi guda 14. In dai har ba a fito da wani tsari na wato fasaha irin ta zamani wajen tsaro ba. Kuma tun ba yau ba ake ta magana, ko da yake na ji kwanan baya babban ministan tsaro yana magana za su kawo wannan irin dabarar zamani. To ai wato jiya ya kamata a ce an yi, ba yau ba ko gobe. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya. Kaga ba wata ƙasa da za a ce za a zo a kwashe mutane, a kwashe yara kamar 287, sai ka ce allurai ne suka zube, a ce wai ba za a ji motsinsu ko numfashinsu ko wani abu ba. Ya kamata a ce a wannan marar da ake ciki ta yanzu, Najeriya ta wuce inda take yanzu, ya zama akwai na'urori da duk wani inda aka yi wani motsi ya zama cewa an samo hanyar da za a gano inda ake irin wannan ta'annaci.
Kamar yadda ka faɗa cewa ya kamata Najeriya ta samu na'urori da fasahohi na zamani don saboda kawo ƙarshen wannan al'amari da ke faruwa. To amma kafin hakan ma mutane na mamakin kullum ana tattaunawa da waɗannan masu satar mutanen a ta wayar tarho, kuma za a iya bibiya ta wayan tarho a gano ta inda suke, a yi amfani da hanyar sadarwa a gano ta inda suke don saboda a kama su ko kuma a kuɓutar da waɗanda aka kama. Ya kake ganin wannan batun?
Gaskiya ne baba, babu irin abubuwan da ba a cewa ana yi, gwamnati na yi kan wai da yi ƙoƙarin amfani da wayar tarho. Kwana-kwanan nan in ba mance ba, za a ga cewa an soke layuka na wajen mutum miliyan 10 a Najeriya, wai ba su haɗa layinsu da shaidar katin ɗan ƙasa ba, wanda an yi haka ne a faɗar gwamnati domin a sami hanyar tsaro ko kuwa inganta tsaro na mutane na amfani da waya. Abin da ya fi zama a ala shine yadda ake tsari irin na dama, wanda informants ɗin nan yanzu saboda gwamnati ba ta iya biya su, 'yan ta'adda su suke amfani da informants yanzu, suna ba su labaran abubuwa wanda suke amfani da su wajen aikata irin wannan ta'annati. Informants na gaya musu inda babu ma'aikatan tsaro, su shiga su yi abin da suke so, su yi rawar gaban hantsi a wuraren nan.
Malam Nasiru Zaharaddini kenan akan batun tsaro da kuma satar mutane a Najeriya. Ana tare ne da sashen Hausa da muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da kuma Instagram. Yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon na fuskantar giɓin kuɗi na kusan dala biliyan 10 don sayan makaman sojan Amurka da ake buƙata domin maye gurbin waɗanda aka turawa Ukraine. Giɓin da ke buƙatar ƙarin kuɗi daga Majalisar Dokokin ƙasar, a cewar wani babban jami'in ma'aikatar tsaro. Ba mu hango wani zaɓi ba baya ga yin ƙari a kasafin kuɗin ko kuma sa kuɗin a cikin kasafin kuɗi don a iya sake sayan makaman da aka fadda. Abinda mataimakiyar sakataren tsaron Amurka Kathleen Hicks ta faɗawa manema labarai kenan a jiya Litinin.
Ta yiwu muna buƙatar kusan dala biliyan 10 don sake sayan komi, duk abin da muka tura zuwa Ukraine ta ɓangaren makamai, abin da wani jami'in daban ya faɗawa Muryar Amurka kenan. Jami'an Pentagon na sa ran samun kuɗin don sake sayan makaman da aka rasa a ƙarin kuɗin da gwamnatin Biden ta nema, wanda suka hada da ƙarin biliyoyin kuɗi don tallafawa Ukraine da Isra'ila da Taiwan. Ko da yake har yanzu majalisar dokokin bata amince da ƙudurin ba saboda takaddama da ta taso akan kashe kuɗaɗe da kuma tsaron kan iyakokin Amurka. Shugaban Amurka Joe Biden ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin gwamnatinsa na shekarar 2025 na dala tiriliyan 7.3, wanda da wuya ya samu karbuwa a majalisar dokokin ƙasar da ta rarrabu. Biden ya yi bayani kan ƙudurin a yayin da ya je New Hampshire don bayyana wa Amurkawa shirinsa na ƙara haraji akan masu hannu da shuni da kuma jaddada ƙudurori da abubuwan da ya sa a gaba don jan hankalin masu kaɗa kuri'a a jihohin ƙasar da ke da mahimmanci wajen cin zaɓe. A yayin ziyarar da ya kai Goffstown, Biden ya sake gutsuro kaɗan daga cikin jawabin da ya yi kan halin da ƙasa ke ciki a makon jiya da nuna yadda ya bambanta da babban abokin hamayyarsa, tsohon shugaba Donald Trump. Da yake magana a wata cibiyar bayar da agaji ta YMCA a jiya Litinin, ya sake kawo batun nan mai mahimmanci a siyasar ƙasar, wato tsarin lafiya da fansho ga tsofaffi.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, kada a sha'afa, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Yanzu ko ga Ali Mustapha Sokoto da shiri na gaba.
Tsaka mai wuya.
Wanda bai yi laifi ba yana gidan kaso, a sake shi. Yanzu an misali Bazoum kin wannan da suka kama, su sake shi, sun fita daga cikin waccan ƙungiyar ko a sake shi.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sado mu da ku a wani sabon shiri na Tsakan Wuya. Da farko muna taya mu murnar shiga wannan watan mai alfarma na Ramadan. Allah ya samu shi lafiya mu gama shi lafiya. Gwamnatin mulkin soja ta Jamhuriyar Nijar tana ci gaba da yin shuru abinta game da abubuwa guda uku. Na farko, har yanzu bata ce ufan ba game da cire mata takunkumin da ECOWAS ta yi tun ran 28 ga watan Fabrairu da ya gabata. Na biyu, har yanzu gwamnatin nan bata ce ga abin da take nufin za ta yi da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da suka yi wa juyin mulki ba. Sannan na uku, wanda wataƙila shine 'yan Nijar suka kagara su ji, shine shin har yaushe gwamnatin nan za ta yi tana mulki ne, domin har yanzu bata fito da jadawalin da zai nuna cewa ga ranar da za ta mai da ƙasar a hannun 'yan siyasa ko kuma hannun demokuraɗiyya ba. A maimakon haka, gwamnatin ta Nijar tare da Mali da Burkina Faso sun fi ba da ƙarfi gaba da sanarwar cewa sun haɗa ƙungiya sabuwa ta ƙasashen su guda uku da za su tunkari al'amuran ta'addanci, inda za su yaƙi 'yan ta'adda da 'yan jihadi da 'yan kidnapping da sauransu. Yayin da wannan take faruwa, Nijar tana da yiwuwar ta fuskanci martani mai gauni daga wajen ƙasashen yammacin Turai bayan ziyarar da Firayim Ministan Nijar ɗin Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a wasu ƙasashen da su ƙasashen yammacin Turan ba sa shiri da su, wato ƙasashe irin su Rasha, Iran da Turkiya. Me zai faru ga miliyoyin dalolin tallafi da Nijar ta saba samu daga ƙasashen duniya nan da ta fusata ba yanzu, irin su ita Amurka ɗin, su Ingila, Faransa da sauransu, wanda kamar da muka ce ba sa jin daɗin wannan sabuwar soyayyar da aka kulla tsakanin Nijar da su Rasha, Turkiya da kuma Iran? Wannan su ne tambayoyi na ƙarshe da za mu ansa a wannan kashi na ƙarshe na muhawarar da muka yi kwanaki muna ji ana yi tsakanin muhimman 'yan siyasa guda biyu da suka taɓa takarar shugaban ƙasa a Nijar ɗin, wato Alhaji Tahiru Gimba da kuma Intanakar Alasan, wanda kuma Suleiman Mumuni Barma, wakilin mu ne mai ya zauna ya gudanar da wannan muhawara tsakanin su.
Saboda menene matsalar da aka samu da France? Yan security ne a cikin kasashenmu sun zo sun kasa, shekaru da shekaru sun kasa gyara. Kullum ana tumka ana walwalewa ne, kuma ba a ga abun da suka abkata ba. Ni na faɗe shi cikin program kina, ni ce kai a kore su, ina amfanin sojojin ga na France da na Amerika da na Italy da duk waɗanda annan, ina amfanin su? In ku zo sojin wata ƙasa zai zo yi yaƙi da sunan mu, ba ta yi wa wani ɗan wata ƙasa ya ka zo ka ce shine zai tsare ma ƙasarka kenan.
Amma ka a yi wannan a tahi ka hidda wancan, ka hidda ɗan Faransa, ka kaman ɗan Risi. Su ma Risi intérêt su ne suke biya, Iran intérêt su ne suke biya, Turki intérêt su ne suke biya.
An ce su ba sa wasa da aiki kuma ba sa buƙatar komi ga ƙasashe masu tasowa illa kawai su taimake su.
Haba da Allah, duk wannan duk jiki na kunne. Kaka za ka ce a Risi ba ta buƙatar wani abu ko ka ce Iran ba ta buƙatar wani abu, wannan zancen ƙarya ne. In haka nan ne, Turki ta maido mana miliyar 200 mu da Bazoum ya kai a siyo mana kaya. Ai sai su maido mana, sai su ba mu kayan yaƙi banza. Kenan déjà sun ci amfanin Niger nan, sun ci amfanin uranium da petrol na Niger, saboda kayan yaƙi za mu sayi wajen Turki, mu saye su wajen Iran, wataƙila Iran mu sai da mata uranium kin mu can Risi. Kayan yaƙi za mu sayi wani mi suka taɓa ba mu kyauta? Kai, ni har yanzu ban taɓa shi inda aka ce Risi ta ba mu wani kayan yaƙi kyauta ba, ko Iran ta ba mu kayan yaƙi, ko Turki ta ba mu kayan yaƙi. Mai nashi Amerika ta ba da, nashi France ta ba da kayan yaƙi kyauta. Kenan mutane su yi hankali, ƙasar nan mu da ɗan ƙasar nan mu za mu gadanta. Ba mu baƙin ciki, Allah sa a tahi wajen Kim Jong Un, Nijar ta yi mu'amala da shi, in dai cikin ribar Nijar ne, ba cikin riba aljuhan. Saboda menene matsalar 'yan siyasa? 'Yan siyasa in ka te wata ƙasa ka yi alaƙa da ita, alaƙan nan za ka sa aljihunka ciki. Kenan ka aje su ma sojan ga sun tahi wagga alaƙa a yota ne saboda aljuhansu, saboda gobe in ma sun sabka da iko za su ci gaba da ci. A yi abu wanda zai amfani
ƙasar. Soja yana haka nan kuwa?
Kwarai yake haka nan. Ai soji shi ma mutum ne, ko baka sani ba? Ba soji nawa aka kamo tare da 'yan ta'adda wanda suke haɗa kai da 'yan ta'adda ana kashe mu? Baka san ko nawa ba. Jandarma nawa aka kamo? Guard nawa aka kamo? Duwan nawa aka kama macuta? Su ba 'yan adam ba ne? Ba kamar kowa ba ne ba? Yanda ka ga ɗan siyasa akwai macuta cikin 'yan siyasa, haka ne adda akwai macuta cikin sojawa.
President Tahir Gimba, menene fa'idar wannan sabuwar alƙibla da Nijar ta dosa ƙarƙashin hulɗar da suke ƙoƙarin ƙarfafa da ƙasashen nan da muke magana?
Abin da muka so mu hulɗar da an kafa da su ta ci gaba ce, don bai yiwuwa ɗimbin arzikin da Allah ya ba Nijar a ƙasa.
Menene arzikin da kake magana tun da
wata? Arzikin da ake magana, kaga na farko uranium. Ai mamaki aka yi ma a ce muna a cikin talaukawa cikin duniya na ƙarshe.
Uranium ɗin nan sama da shekara 50 ake
huɗu shi kana shanye, amma akwai shi, ana yiwuwa kuma har shekara wasu 50 ko wasu 100 ma ana da shi. Da akwai shi Niger da yawa, akwai shi da yawa da dama Niger. Akwai man fetur Niger, akwai zinariya Niger, akwai wasu ƙarfa da dama wasu masu daraja wanda aka yin kayan jirgin sama, wanda aka yi kayan jirgin ruwa, akwai su da dama cikin Niger. To in ana son Niger ta ci gaba gobe, dole sai an yi tanadin tsaro.
Me zai sa ba za a ba talaka damar ya yi noma shi da kan shi san
noma sai an kuma gare shi?
A yi tanadin kayayyakin noman zamani.
Da ya ce daga Najeriya ake gamu da abinci, a'a, abinci da gani ce ɗaya ce ake wanga wanda adda shi tura na shi ta ci riba, wanga shi tura ci riba, kasuwanci da suke. Amma Niger in an tashi, Niger da Mali da Burkina, bai kamata a ce muna sayan shinkafa ko wani falawa ƙasar waje. Muna iya mu kanmu. In an kai tsari shekara 2 ta 3 an ƙare kokon bara, an yi jiwa da kokon bara na neman abinci cikin duniya. Ƙasashen uku, Faransa sun kai zamanin soja 1,500. Mene ne ma'anar zaman su? Babu, ba su taimaka mana komi, ga su da komi saman samaniya suna ganin duk abin da ake ci, ko tsuntsu ko gidan kake suna ganin ka, an ba su ganin yan ta'adda.
Kana ganin kamar ita Rasha za ta iya yin waɗannan abubuwa kamar yadda a baya Amurka ta shayi ta kyautar jirgi, kyautar makamai?
Amurka da abin ta baka har Faransa duka, wani a baka tsohon kaya, wani bi a baka.
Yanzu haka akwai jirage sai Santrant na wadda Amurka ta ba Nijar.
Tun muna soja akwai su.
2021 da 2022 aka
ba da akwai ki guda, an ce kuma sun karo wasu biyu, mun gode. Amma akwai F-15 na zuwa yaƙi, akwai avion furtif na zuwa yaƙi, akwai helicopter da kuma Apache, ba su da Amurka.
Su ya kamata.
Nawa an ka bamu? Babu. Akwai bindiga wadda mutum guda an kana da ita kana aishi da jirgin sama, ka jirgin sama da sama na yaƙi.
Ko aro ya kamata su
ba su ba mu aro, ba su ba mu kyauta, ba a sayar da saboda ba mu ibiya.
Rasha tana iya kawo irin waɗannan kyauta.
Ka tanka ga Mali da Burkina da suke.
An ba su irin su ba?
Ƙwarai, Mali ko ba su da komai, sojoji suna da wajen jirgi 50 da wani abu na yaƙi, tsakanin helicopter da yaƙi da avion de combat.
Kan maganar fa'idar irin abubuwan da kamar ƙasashen yammaci ba su yi wa Nijar ba, kana ganin ƙasashen nan na gabasi za su iya yin su kwa? Misalin abubuwan da Tahir Gimba ya ta magana a kai, cewa za a iya samun kaza da kaza da kaza, jiragen yaƙi da makamai.
Nan Malam Bahaushe ce sanin mijin hankaka sai Allah. Su waɗanga abubuwa da kake gani duka ya danganta da jagorancin mutane.